Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, yanzu muka tashi da labari babu daɗi game da Bana. Yadda aka bamu bayanin cewa daga gidansa Bana tun jiya ko shakaran jiya ne nambansa baya shiga, kuma ba a san ina yake ba, iyalansa ma ba san ina ne Bana yake ba. Wato wannan a Bana da yake shirin Daɗin Kowa. So shi yasa muka ce to bari mu fito mu tabbatar wa duniya akan cewa ba a san fa inda Bana yake ba. In dai hukumomin mu za su tashi su tsaya akan wannan lamarin, kuma duk inda ya kamata mu je mu duba Bana, gaskiya ba mu san, mun je mun dudduba ba mu samu Bana ba. Mun je headquarter ba mu ga Bana ba, mun je DSS office ba mu samu Bana ba, mun je kira office ma babu Bana. So muna kira ga gwamnatocin mu, muna kira ga al'ummar mu, muna kira ga mai gidansa wato Betra. Na ga yana yawan supporting na Betra, iya tunani na dai da a tashi a tsaya a tabbatar da cewa Bana an san inda yake kuma an samo shi. Mu haƙƙi ne a wuyan mu mu fito mu tabbatar wa duniya ga halin da ake ciki. Wani lokutan ba lalle ba ne hukuma su san da cewa ga matsala take in ba wai an zo an sanar da hukuma ba ko kuma an fito an gaya hukuma ba. So muna kira ga gwamnatocin mu, muna kira ga masu hannu da shuni da Allah a mana bincike a tabbatar mana da ina Bana yake. Namban shi baya shiga, matarsa kuma ta tabbatar mana cewa yau ko kwana 2 ne Bana ba a san ma ina yake ba. So muna kira ga jama'ar mu, wannan abin da ya samu dan uwan mu, duk abin da ya samu naka, in dai baka fito ka jajanta mishi ba kuma baka fito ka taya shi ba, wani lokaci zai same ka. Kuma ba ma fatan ya sami kowa daga cikin mu. Allah ya bayyana mana Bana. Al'umma, muna buƙatan addu'ar ku. Allah ya bayyana mana wannan bawan Allah. A yanayin ƙasa da muke cikin ta, wani lokaci za a ga mutum ya fito ba a san ma ina je ba, ya sha faruwa da dama. To Allah ya bayyana shi, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Ke magana kai buzu ne, wallahi buzu na banza da an kalle ni an kalle ka an saka ni na fi ka zama buzu. Mai mu muna cikin Niger, a cikin muna cikin Niger, mun sai da kasan mu take. Kai da baka Niger kawai kana can kawai sai hada usuma ana baka labari na ƙarya, kai kana gai.
Merci beaucoup abokina, ina ma fata alkhairi. Wallahi na daɗe ina gaya mutane gwagwarmaya, mu yan gwagwarmaya, mu masu kiran yan gwagwarmaya da wata ƙasa, wallahi maƙaryata ne. La plupart kuma duk maƙaryata ne, yan neman suna ne. Gwagwarmaya Niger ne yake gwagwarmaya. Ka zo kai mun gane ka kana Niger kana gwagwarmaya. Mun ga bis ambassador yana Niger yana gwagwarmaya. Mun ga Muktar, mun gani su mutane da dama yan Niger wanda suna cikin Niger, mun ga abubuwan da suke yi. Amma mu da wata ƙasa, wallahi la plupart mu duka maƙaryata ne. Ba abin da muke nema ba mu haɗa kawunan mutane ba, mu raba kawunan mutane. Yan neman suna ne kawai, wallahi yan neman suna ne. Amma idan mutum gwagwarmaya ne kake yi, Niger ne zaka zo ko ma kana gani duk abin da ke faruwa kana gani. Wanga wuri dole ne na fito na yi magana saboda na ga ana sa aka magana kabilanci, ni kuma abin da bana so kenan. Duk abin da nake nema duniya, wallahi yan Niger mu haɗa kawunan mu, kar mu yarda wani ɗan iska zaka ce zai watsa kawunan mu. Ko wane ne ya fito mana wanga irin wanga shirme, wallahi mu fito mu ga mai suna ne, mu ga mai gaskiya, tunda ba wani ba ne. Da wani ne zai koma Niger yanzu ce ya zamna, amma kana nan kana bulo ba kana jin daɗi, wai ka ce wai yan Niger voilà voilà. Ka koma Niger mana, c'est le plus important. Duk wani da kun ka gani wata ƙasa a l'extérieur wai ya fito ya ce zai baka labarin Niger, wallahi ƙarya ne, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Ka koma gida, la umma mun san kana gida. Niger zabar ma kowa da kowa duka c'est même chose. Une fois ka ce Nigeria, wallahi mu duk guda ne kake, duk guda ne muke dokan ka. Ku bar neman kuna maida mana tahiya baya, sai mun taho muna neman mu haɗa kawunan mutane, an fara gane kuma sai ku zaka da wani lalan shirme kai tsaye ku ce za ku watsa da mutane. Ba mai yarda, c'est pas la première fois ina gani su da yawa, dan shi dan dai yana harka politique ne ban san sa baki na, amma da wanga da ya zaka wanga wuri dole ne ne magana. Yan uwana, mu gane irin masu waɗanga mutane, mu bar biye su. La plupart ce sont des illettrés en fait. Mu bar biye musu wallahi. Ina muku fata alkhairi. Merci beaucoup la famille.
Suka koma a gidajensu. Ana ta kai kawo ana cewa an sake su, sun koma gidajensu, sun ci bulus kenan, komi ya ƙare. Wane ne ya ce maka komi ya ƙare? Wane ne ya ce maka komi ya ƙare? Ya kamata ‘yan uwana musulmi, abin da kullum nika kiran kawunan mu a kai shine wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakka yarda ka riƙa furcin abin da baka da ilimi akan shi. Kakka yi tsaye kana magana akan abin da baka da ilimi akan shi, baka da masaniya, baka da labari akan shi. Saboda jin ka da ganin ka da zuciya da komi Allah sai yayi tambaya. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci da ɗan adam zashi na alkhairi ko na sharri face mala'iku sai sun rubuta, kuma sai a yi ma hisabi. In ba ku manta ba, kwanan baya da aka yi wannan magana ta mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman.